بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الإنسان الكامل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'ummar musulmai, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan safiya ta duniya. Sannan wato dalilin zaman shine muna cike da alhini, sannan kuma muna cike da farin ciki, wato a lokaci ɗaya ga farin ciki ga kuma baƙin ciki a lokaci ɗaya. Kamar yadda Sheikh Alfazazi ke cewa, wato hariƙan gariƙan fit tashawwuqi wad dam'i, ga hawaye mun nutse a cikin koginsa, ga ƙwanƙona na baƙin cikin abin da ya faru, amma kuma a ƙarshe akwai abin da ya zo ya faranta mana rai. Dalili shine akwai wata wanda ake ce mata Deborah a Shagari College a jihar Sokoto, wacce ta yi ɓatanci, ta yi magana na banza akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda wannan wata musiba ne wanda ƙarshen zamanin ne yana cikin abubuwan da al'umma suke tunkara na lalurori, na matsaloli da sauransu. A lokacin da a cikin gida muna nan muna fama da wasu suna faɗin maganganu munana akan Sayyidina Rasulullah, suna tauye masa haƙƙoƙinsa da darajojinsa da da'awan kar a kai shi inda bai kai ba, suke kusuri kuma su kasa kai shi inda ya kai ɗin. Wasu mu zo mu yi ta rigima da su, suna ganin ba za a yi tawassuli da manzo Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka dai maganganu ga su ga su, wani ma ya ɗaga baki ya ce Sayyidina Rasulullahi ba shi da albarka, lokacin da muka shagaltu muna musu raddi. To wannan yayi causes ɗin abin da dama yanda ka muhimmanta abunka shine abin da ke sa wato wani shi ma sai ya muhimmanta maka. Idan kana da wani abu ka ɗauke shi sakwa-sakwa, to wannan abun sakwa-sakwan da ka ɗauke shi zai sa kowa ma ya ɗaukan maka shi a sakwa-sakwa. Ba za mu ce waɗannan masu tawaye darajar manzo Allah da haƙƙin manzo Allah, Wahabiyawa da ƴan Izala, abubuwan da suke gudanarwa akan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya ba da dama ba waɗannan kafiran su ma su samu daman faɗin wani magana. Saboda abunka ne ka fara raga, an ce sai bango ya tsage sannan ƙadangare yake samun ƙofan da zai shiga. Da a ce alal aƙalli wasu daga cikin mu musulmai ba su ba da ƙofa ba, ba su bar wani gab ba wanda wani zai iya zuwa ya furta wata mummunan magana akan Sayyidina Rasulullahi, da har yaushe wani banza, wani wawa, wani shashasha, ƙazami, ƙazanta zai zo ya ɗaga bakinsa ya magana akan Sayyidina Rasulullahi? Aka samu ita wannan yarinyan da bata ma kai a kalle ta ba, sunanta Deborah, ta zo ta faɗi irin wannan magana. Wanda a clip ɗin da aka tura min, ɗan ƙaramin clip ne na saurara na ji, kaman group ne nasu kila na WhatsApp ko na wani abu, suna tura assignment da test da sauransu. Alamu na nuna wani ya tura wani saƙo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko sunan manzo Allah ko dai wani abu haka, wanda yasa take raddi, abun ya baƙanta mata rai, ba ta so ta ji ana maganar Sayyidina Rasulullahi, cewa ba dan wannan aka yi ba, cewa an yi ne dan test, dan assignment, ba dan a riƙa tura musu saƙon kaza ba. Wanda ni ba zan so in maimaita ba, saboda Maulana Prof Makari akwai wani karatu da yakan attada'i an nafsi, attada'i an nafsi akan ƙadiyya ta Sheikh Malam Abdul Jabbar, cewa yana ɗaya daga cikin abubuwan da baya so ya saurara, saboda abubuwa in ana yawan maimaita ma mutane shi, to maimakon abun ya riƙa tada hankalinsu, za su kai lokacin da sun saba da wannan abu. Da haka ne na gani babu wani buƙata ma akan a ɗauko clip ɗin ita wannan yarinya a ce za a danna wai al'umma su saurara ko kuma al'umma su ji, babu buƙata zuwa wannan. Saboda kaman accelerate ne, kaman ana so a ƙara ma abun gudu ne, yayi maza ya zaga ya zama viral a social media, wanda shine abun da mu ba ma fata. Amma mutanen Shehu, jinjina gare ku, don gaskiyar magana wannan abun da kuka yi ni kun mun daidai, abin da ya kamata kenan. Domin gwamnati ta daɗe tana yaudaran mutane akan janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An yi abubuwa da yawa a ƙasar nan a taɓa janabin manzon Allah ba mu Akwai wanda na ta sa ido in ji ya za. Akwai wanda ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira suna, in ya zo nan za su taka. Subhanallah, subhanallah. Domin ta sa ido mu ga menene gwamnati za ta yi, wanda wannan ya kamata ne kawai kai tsaye a zartar masa. Ya kamata a kashe shi ne kai tsaye, ya wajaba a kashe shi, ba ma ya kamata ba, ya wajaba. Wannan kowa ya huta da shi, saboda lallai lallai kashe ta nan da kuka yi kuka ƙona ta shine abin da duk musulmi yake jira daga gare ku, kuma kun sauke haƙƙin ku. Domin gwamnati akwai abin da ake cewa permissible limitations to freedom of religion and belief in Nigeria. Wato akwai limitations, ko da aka ce akwai freedom of religion, akwai limitations. Ba a yadda cewa dan kana da ƴancin kai addinin ka ba kuma ya zama shine zai zama dalilin da zaka zo ka tozarta addinin wasu. Ba wanda ya baka wannan dama. Da haka akwai regulations a freedom of religion. Kai addinin ka amma ba tsangwama, you will not stigmatize to the another's religion. Ba za ka ce za ka tsani addinin wasu ba, baka da wannan ikon, baka da iko. Amma sai wani kawai sai ya zo gindayo magana, kuma a zo a sa masa ido, ba a taking wani action a kai. Da haka mu ba za mu taɓa bari addinin mu ya zama wasa ba, ba za mu bari addinin mu ya zama tozarci ba, kamar yadda addinin mu ya tsaya tsayin daka, addinin Musulunci, domin ganin cewa ya kare ƴanci na addinin wasu. Bayan ya faɗa musu lakum dinukum waliya din, su addinin su, mu ma mu yi namu addinin, lana a'maluna wa lakum a'malukum, su aikin su, mu aikin mu. Duk Allah ya bada wannan daman. Sannan kuma suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce wa Abu Talib, wallahi idan baka hana Muhammadu ga barin zagin iyayenmu ba, ko ya hana a daina zagin iyayen gijinmu, to mu ma fa za mu zo mu zagi Allah nan. Allah ya ce a'a, la tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Waɗanda suke bauta ma wani abu ba Allah ba, idol worshippers kenan, kamar masu bautan gumaka da sauransu. To gunkin ma da sassaƙaƙƙen katako ne, sakagon banza ne, sakagon wofi ne, amma Musulunci bai yadda ka zagan musu shi ba, saboda me? Zai taɓa zuciyansu. Idan ya taɓa zuciyansu kuma za su yi reacting. Idan suka tashi reacting, za su zo su taɓa abin da kake matuƙar ganin girmansa, shine wannan addinin Musuluncin naka. Za su zo za su taɓa shi. Ƙarshe za su zagan maka Allahnka, su wuce iyaka a kai ba tare da suna da ilimi ba. To ashe yana ɗaya daga cikin kare wato addininka a matsayinka na musulmi shine kare addinin wasu. Abin da Musulunci ya koyar da mu kenan. Yana ɗaya daga cikin wato mutunta Allahnka ka mutunta abin da wasu suka ɗauka a matsayin Allahnsu. Wato yana ɗaya daga cikin kafa da zaka bayar a zagan maka Allahnka shine ka zagi Allahn da suka ɗauka shine Allahnsu, ko da batil ne, ko da batil ne, ba wai Allah ne na haƙiƙa ko na gaskiya ba, amma kan taɓa musu shi zai dawo su taɓa naka. Da haka Musulunci bai baka zari'a ba zuwa zagin nasu ko taɓa nasu. To amma kuma sai gashi unfortunately an ɗora mu akan wannan tarbiyyan, kuma duk musulmin duniya na kiyayewa. Duk wannan lalacewan da shashancin da ake, ba a taɓa jin wani ya fito ya zagi Annabi Isa alaihi salam wai saboda ku Kirista ne, ba a taɓa ji a cikin al'ummar musulmai. A cikin al'ummar musulmai ba a taɓa jin wani ya fito ya zagi Annabi Musa ba alaihi salam wai saboda kai Bayahude ne dan ya baƙanta maka. Babu wanda ya taɓa wannan a cikin al'ummar musulmai. Saboda mene? Mu conditions ne na imani, yana ɗaya daga cikin conditions na imani a cikin Musulunci sai kai imani da manzannin Allah gabaki ɗayansu. Ya ayyuhal ladhina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi.
Wa rusulihi faqad dalla dalalan ba'ida. In ka kafirce da Allah da manzan Allah da littattafan Allah har da manzannin Allah gaba ɗaya. Da musulmi yau zai ce bai yadda da Annabi Isa ba, yau musulmin nan ya tashi daga musulmi ya zama kafiri. Da yau musulmi zai ce bai yadda da nubuwan Annabi Musa ba, ya tashi daga musulmi ya zama kafiri. Wani irin adalci ne ya wuce wannan addinin? Yasa Allah ya saka wa Sheikh Muhammad Al-Busiri da alkhairi, yake cewa falkistu min dunihi inna lam yakumi. Maganan adalci a cikin al'umman mutane, cikin duniyar mutane, ba tare da Alƙur'ani ba, a ce wai adalci zai tabbata, ya ce ba zai taɓa tabbata. Domin wannan Ƙur'ani shine abin da ya zo ya tabbatar da adalci wa kowane janabi, bai yadda a taɓa shi ko a tozarta shi ko a wulaƙanta shi ko a ci mutuncinsa ba. Amma in dai za a samu irin waɗannan su Deborah ɗin suna zuwa suna taɓa musulunci, to muna tabbatarwa da gwamnati cewa ba za a samu public safety da ake magana. Domin gwamnati ya kamata ta fahimci cewa mu babu wani abu da muke muhimmantawa a duniya sama da addini. Ya kamata ta san cewa muna da objectives of shari'a. Akwai makasidin shar, manufofi na shari'a. Daga cikin babban manufan shari'a shine tana so ta kare wa mutum addininsa, ta kare masa rayuwansa, sannan ta kare masa mutuncinsa. Wannan manufa ne daga cikin manufofin addini. Ta kare masa kuɗinsa, shi ma manufa ne daga cikin manufofin addini. Ta kare masa nasabansa, wannan manufofi ne daga cikin manufofin addini. Da haka addinin Musulunci shine mafi girman komai a wajen. Kuma musuluncin nan mun san shi ne ta dalilin Sayyidina Rasulullah. Ashe manzon Allah ya wuce duk inda za ku yi tunani a wajen mu. Rayuwa ba ta da amfani a wajen mu in dai za a riƙa taɓa manzon Allah. Ba ta da amfani a wajen mu. Mun yadda mai sacrificing ɗin kawunan mu, rayuwar mu, dukiyar mu, mutuncin mu, dangin mu, komai manzon Allah ya tsira. Idan har ba mu rayu da Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa sallam, ba mu zama irin matan nan da ta zo an kashe mata kowa nata, tana ina, ku nuna min Sayyidina Rasulullahi, aka ce ai shi ya tsira, ta ce kullu khatbin ba'daka jalal. Duk wata musiba in dai kai ka tsira, to wannan musibar karama ce. In fa mun ba mu rayu a wannan generation din ba, to a wannan generation din kuma ba za mu gajiya mu ba da rayukan mu don manzon Allah ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwa ba ta da amfani a wajen in dai za a riƙa taɓa mutuncin manzon Allah. Mun yadda mu mutu mu kashe duk wanda ya zagi manzon Allah, za mu kashe shi, mu kashe shi, in ya so a kashe mu mu wuce. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayayn wa nahnu natarabbasu bikum wa an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum. Haka Allah ke faɗa mana ce ka faɗa musu kul, mu da muke da wannan garantin, duk abin da wani kafiri zai zo ya taɓa musulunci mu tashi mai masa raddi. Abin da zai same mu fa muna da garanti ɗayan biyu ne, kuma ɗayan biyun nan ihdal husnayaini ne, ɗayan biyun kyakkyawa ne, ba wai mummuna ba ne. Ko dai a kashe mu ne mun mutu shahidai, wa yattakiza minkum shuhada, ko kuma idan ba a kashe mu mun mutu shahidai ba, mu mu kashe din, kalimatullahi ta zama me hiyal ulya, kalman Allah ta ɗaukaka yanzu ita ce a sama. Mun ƙwaci musulunci da mutuncin musulunci da mutuncin manzon Allah. Da haka ashe we will never regret dan kun kashe mu. Nadaman me zami akan an kashe mu, mun mutu muna muku wa'azi, muna ya laita qaumi alamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, mun tafi aljanna, muna cikin shahidan bayi. Da haka ya kamata cewa gwamnati ta san cewa wannan shine belief na dukkanin musulmi. In yayi irin wannan jihadin an kashe shi, aljanna tana jiransa. Idan kuma ya kashe ba a kashe shi ba, shikenan kalman Allah ta ɗaukaka. A lokacin da su kuma waɗannan da suke taɓa musulunci, suke zagin al'umman musulmai, su kuma muna musu sauraron ɗayan biyun munana ne. Ko dai Allah ya shafe su da wata azaba min indi daga wajensa, au bi aidina, ko kuma mu mi rugurugu da su mu kashe su, kuma su mutu su tafi wuta. Da haka ashe gwamnati idan tana so ta wanzar da zaman lafiya a cikin wannan al'umman, to wannan regulations din na freedom of religion, permissible limitations ɗin nan, dole ne ta tabbatar da shi, ta haƙƙaƙa shi. Dukkan mutumin da yake wuce iyaka Daga cikin iyakokin da aka sa na constitution na Najeriya, a ɗauko shi a zartar masa da hukunci kowa ya gani. Domin wannan shine zai kawo tsaro, ya kawo zaman lafiya wa ƙasar nan, shine zai tabbatar da morals da safety da duk abin da ake buƙata. Amma in dai gwamnati za ta bari wannan ya ci mutuncin addinin wancan, wannan ya zo ya taɓa addinin wannan, wannan ya zagi annabin wancan, wannan ya zagi annabin wannan, to da gaske shikenan Najeriya za ta ruguje. Za a iya tsintan kai a cikin wani religious war wanda shine mafi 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 munin yaƙi. Duk wani wannan yaƙin basasan duniya, yaƙin wane ne, duk ba su kai a ce yaƙin addini ya hargitse ba. Saboda lokacin da kowa ƙudurinsa shine yana yi ne a matsayin ibada, idan ya mutu zai tafi aljanna. Kowa ko da da'awarsa ta ƙarya ne kamar su ɗin, dan sun saba nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, su ce su ‘ya'yan Allah ne, su masoyan Allah ne, ko su ce Allah ba zai musu azaba ba, lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, sai ‘yan kwanaki ‘yan kaɗan, da sauran irin wannan da'awoyin wanda wadda awi malam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiha, ba su da asasi, la asasa laha. Ba shi kenan, alal aƙalli gwamnati tana da buƙatar mai da hankali da sa ido. Guri ne wanda ba a buƙatar gwamnati ta tasahuli a gurin, ta sakaci a gurin. Dole ne ta sa ido akan regulations na addinai. Menene wane ya wuce na iyaka a cikin addininsa? Ya za a yi a zo a yanke masa hukunci daidai da dokan da ƙasa ta tanadar, idan ma a ce tunda addinai ne mabambanta a cikin ƙasan, kowa da addininsa. Da haka mutanen Shehu, jinjina gare ku, mun ƙona ta da kuka yi, kun mana daidai. Kun mana daidai. Ƙona ta da kuka yi, kun mana daidai. Kuma abin da ya kamata kenan, ku ƙona ta. Daga yau idan an ji haushi sai a ɗauki mataki. Amma ku ɗauka ana wani ya yi wani magana mai kyau, maganan nan nasa, wanda mu duk da mu nan 'yan arewa an raina mana hankali sosai a ƙasar nan. A kudu ne mutum zai saci babur a jefa masa taya a ƙona sa. Wani zai saci ₦50 a ƙone shi. Duk nau'i ƙanana ma minor crimes idan mutum ya aikata za su ƙona banza, yanzu yanzun nan za su ƙona shi. Kuma da ake suke da da'awan wayewa, kuma jihar ba ta yi wani abu ba ko ƙasan ba ta yi wani abu ba, suna ganin cewa wannan abun yana kawo tsaro wa dukiya da zaman lafiya da kiyaye arzikin al'umma. To ina kuma abun da mu dan shi muke rayuwa, shine addini. Duk musulmin duniya fa yana rayuwa ne saboda addininsa. Idan ya ci abinci yana so jikinsa ya zauna lafiya ne dan ya bauta wa Allahnsa. Rayuwa ba ta da wani amfani idan babu wannan addinin. Babu komai a cikinta sai wahala, sai ƙunci, sai takaici, sai kai na dukkanin nau'o'in damuwa sun tabbata a cikin rayuwa. Amma saboda mun san wal akhiratu khairun, wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun wa abqa, lahira ita ta fiye mana, kuma ita ta fiye mana wanzarwa. Da haka kiyaman nan ita muka fi buƙata, kuma mun san in Allah ya yarda idan muka tafi a wannan turba na addinin musulunci, ba ta ba muka yi riko da fala tamutunna illa wa antum muslimun, za mu same ta. To ta yaya za mu bari a riƙa mana wasa da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi? Idan fa muna bari fa ana taɓa manzon Allah, al'ummar musulmai, to fa kamar mun bari an taɓa musuluncin ne gabaki ɗaya, an taɓa musuluncin. Kar ka ce wai kai ba sunanka aka kira ba ko aka zage ka. Subhanallah. Duk ma abin da ni tashbihul adna bil a'la, tashbihul a'la bil adna ko adna bil a'la. Dan ban ma san ni yadda zan ma shabbaha maganan. Ƙaramin takdiri shine ka ce mutum ne, kamar misali kana da wani mai gida wanda shine ya ɗauko ka, ko mu ce kamar misali mataimakin shugaban ƙasa ne, shugaban ƙasa ya ayyana shi saboda soyayya da ganin amana da ƙaunar da take tsakaninsu, sai ya ɗauko shi kawai sai ya ce ya zo ya zama masa mataimaki. Bayan ya zo ya zama mataimaki kuma kawai sai ya je wani guri, wani na da'awan aminin sa ne ko kaza, sai je yana zagin wannan shugaban ƙasa. Idan ya rubuta shugaban ƙasa, ce shugaban ƙasan nan ba komai ba ne, ai shi bai da mutunci, ai ko bai da kaza, sai ka ja bakin ka kai shiru, baka ba da kariya ba, baka ba da tsaro ba, Kai ake zagi ai, saboda baka mutunta ba sai da ya mutunta ka, baka ɗaukaka ba sai da ya ɗaukaka ka, baka samu matsayin ba sai da ya kira. Da haka ko da a rayuwa ce ta duniya, socially, duk mutumin da kake ƙasansa ta ilimi ne, kana ƙasan wannan mutumin a addinance, ko kana ƙasan wannan mutumin a harka ta yau da kullum, shine ta samu na kashewa na kuɗi, ko wani matsayi ya ɗauke ka ya sa, sai ka ji kawai wani ya zo yana zagin wannan shugaban naka, sai kai bai shi, to ya tabbata baka da hankali, domin kai yake zaga. Idan ya ruguje wancan, ya ruguje ka ne. Wannan duk misalin nawa bai kai ba misalin da nake so, saboda misalin ba zai misaltu ba ne kawai. Sayyidina Rasulullahi fa, idan an taɓa mana shi, mu wallahi tallahi fita control muke. Gwamnati ki haƙuri. Wallahi in za a taɓa manzo Allah, wallahi mukan manta da kawunan. Wallahi gwamnati, kurkuku ba komai ba ne in za a taɓa annabi. Wallahi tallahi, ai asa kai ko me za a yi, duk wani nau'i, any kind of torment, duk wani nau'i na azabtarwa da ukuba, gwamnati ba ma ganin shi a komai in dai za a taɓa annabi. Wallahi mahaukata ne mu, ba mu san me muke yi ba. Don haka gwamnati ta shigo cikin wannan magana, ta tsaya tsayin daka, ta ga cewa daga yau ba a ƙara aikata irin wannan ba. Kuma mutanen Shehu na Sokoto, abin da ya kamata su yi kenan suka yi. Da haka ba mu tunanin wani jin wata mummunan magana ko baƙar magana ko wani magana daga gwamnati akan cewa abin da aka yi a Sokoto bai kyautu ba. Ba ma tunanin jin wannan daga kunnukan, domin idan muka ji wannan za mu fassara miliyoyin fassara. Da haka aqulu qawli hadha, astaghfirullah al-azim li wa lakum.